Zazzaƙan muryarki mai kama da sautin algaita. Ba zan so in daina jin wannan muryar. A koda yaushe ina burin in kasance tare da ke.
Da sannu zan baka kulawa irin ta musamman ta manyan mutane irin ka.
Babu shakka fasali da kyawun tsarin surarki sun zama ƙugiyar fusgoni zuwa soyayyarki.
Sanki da begenki sai riga da sun yi nisa a cikin zuciyata.
Ni da ke tamkar rai da numfashi ne.
Ɗaya ba zai kasance ba sai da ɗaya.
Numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, rai da numfashi ƙauna, soyayya babu mutum a rabu.
Rufe da bata da kyawun hali sai dai bata cancanci da uwa ba, sai dai ballagaza sha sha sha.
Ya isa!
Ina cikin wani hali ban san ta inda zan fita daga wannan halin ba.
Akwai mafita.
Amma wace hanya ce wannan?
Addu'a.
Rai da Numfashi. Looking for the wrong way at the same time, while the others looking for the time for the law. Girma Multimedia and Wonderful Movie brought you a deep blockbuster movie, Rai da Numfashi.
Ina son ka faɗa min abubuwa guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Na farko su ne mahaifansa. Na biyu yana da wata budurwa wadda yake so.
Za mu fara farauta abubuwan nan guda biyu wanda Abdulsamad ya fi so.
Every path has a double way, bumpies and indulgency. While the battle begin on unprepared ways, while the battle begin. Rai da Numfashi. Rai da Numfashi.
Amma da wannan abun akwai ban mamaki.
Da a ce ni ce ke, da na yi amfani da wannan damar, da na samu maƙudan kuɗaɗen da ba kya tunani zan same su.
Da a ce za ka mutu, da na ta duk 'yan jaridan duniyan nan in faɗa musu ni ce na kashe ka, da duk abin da zai faru ya faru.
Ki kwantar da hankalinki, gobe goben nan zuwa jibi mahaifinki zai gangara.
Rai da Numfashi. They are working together, they are friend to love, but yet the same time they become an enemies. How could that possible? How could that cheese? How could that be in meaningfully? Rai da Numfashi. Rai da Numfashi. Story, Umar Wonderful. Screenplay, Saddam King Jajira. Producer, Sani Idris Maiwaya. Executive Producer, Bashir Girma.
Ko da ce zan mallaki duk arzikin da ke duniya, amma lalle ba zan taɓa mantawa da asarar da na yi taki ba.
Tabbas zan mallake ka, kuma za mu kasance da juna.
Rai da Numfashi. And directed by Babanan Suleiman, One Boy. Watch the movie and find the saga, how this could be a path at the way. Rai da Numfashi.
Ga kasuwa na ci za a ta yi a yau tsari.
Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato wayaya ne.
Bashir.
Na'am.
Ina so shaida maka duk abin da kaga baka same shi ba, ka fawwala wa Allah. Ni ina ganin da dukkan alamu auren nan naka da Suhaila ina ga ba zai yiwu ba. Ya kamata ka ƙudure a cikin zuciyarka ka bar wa Allah ikonsa. Duk abin da kaga baka same shi ba daga Allah ne. Kuma kai addu'a Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alheri.
Wallahi mama, babu abin da yake min ciwo illa yadda rabuwar ta zo min a lokacin da na sa rai da ita.
Ai ba cewa na yi irin kun rabu da ita ko ba za ka samu ko ba za ka samu ba. Kamata ya ne ka saka shi a cikin zuciyarka. Ko da rabuwar ta zo baka same ta ba, ka ga ka saka a cikin ranka cewa hankalinka ya kwanta, ba za ka samu tashin hankalin da ka saka a cikin ranka na soyayyarta ba.
Ai ba zan iya haƙuri ba mama. Kawai dai zan bar wa Allah, tunda Allah ya riga ya rubuta ba ni ne mijinta ba. To kawai na riga na haƙura akan haka, amma ba dan ba na son ta ba.
To, Allah ya zaɓi abin da ya fi alheri. Addu'ar da za ka yi ta yi kenan. Idan rabanka ce za ka same ta, in ko ba ita ba ce, in ba rabanka ba ne sai ka haƙura kawai.
Shikenan mama, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
To Allahumma amin.
Suhaila, wannan abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Haba, menene haka? To abin da kika ji babanki ya gaya maki ɗin nan haka iki.
Don Allah Baba Sakina, ki taimaka ki gaya min wai a wane hali nake ciki.
Babu wani halin da kike ciki sai na addu'a. Abin da na gaya maki, abin da babanki ya faɗa ɗin nan. Kina ji na? To haka maganar take. Kuma in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, duk abin da kike zato ba zai faru ba. In Allah ya yarda ba za ki auri wannan tsohon ɗan giya bugagge ba. Ba za mu bari ba.
Allah dai ya gani. Ni Bashir ne zaɓina.
Yawwa.
Ya Allah, ko da baka bani Bashir ba, kada ka jarabce ni da wannan tsohon mashayin.
In Allah ya yarda, Allah ba zai jarabce ki da shi ba. Mu ma muna nan muna taya ki addu'a. Allah ya shiga tsakaninku da wannan mashayin, kin ji ko? Yawa, ni dai burina ki daina yawan kuka. Kin ga yawan kuka hawan jini yake sawa. Kin ga kuɗin maganin hawan jini ma daban yake. Wallahi kuwa. Kin ji ko?
In Allah ya yarda ma Bashir.
Ango in advance. Wallahi lafiya lau, na sauka gida lafiya ƙalau. Yanzu na zauna ma ina ɗan huta. So nake na samu na je na yi sallah. A'a. Me kuma ya faru? Kai, wannan al'amari. Allah kaɗai ya san me ya ɓoye a cikin wannan al'amari. Yanzu ni abin da nake so da kai shine, kada ka bayyana wa yarinyar cewa a halin yanzu ka rabu da ita. Kawai ka bar ta a haka, kai dai ka ci gaba da addu'a. Har zuwa lokacin da Allah zai sa gane daidai al'amarin. Wannan shine. To sai an jima. Na gode. Wannan al'amari ya ƙara tabbatar min da cewa bai ma kamata na auri Suhaila ba. Har yanzu ina da damar da zan iya auren Suhaila. Kawai abin da ya rage min shine na yi ƙoƙari na samu hanyar da zan riƙa magana da ita. Gaskiya ne.
Yanzu sai ku fara shirye-shiryen shan biki.
Ke kuwa ai yanzu kan baya da ƙura.
Ta me kuma?
To, yanzu labarin da yake bani kenan, duk labarin da na gama baku yanzu, ashe duk babanta ya rushe ta.
Ban fahimce ka ba.
To abin da yake ya ce mishi, babanta ne ya kira shi da kanshi, ya gaya mishi cewa ya ba zai ba shi ita ba. Kuma baki da baki ya gaya mishi, ba saƙo ya tura masa ba.
To, Allah ya kyauta.
To,
Shi da yake kusa da ita kenan, ballanta ma kai da kake wace uwa duniya.
ai shi kenan, bar na je masallaci.
Ah, a dawo lafiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Ina zaka?
Daga sallama? Sallama ne.
Wallahi na ɗauka wani baƙo ne. Kuma sannan kai sallama, salama alaikum, ka danna kai. Cikin gidan zaka je ka tada ni?
Zuwa na yi ka bani kuɗin da ka siya min da filin Ɗahiru, ka bani su yanzu yanzun nan.
Ina ma na sani. Wallahi na san abin da zaka hudo kenan. Kai dai wallahi ba mai ƙaunan Allah ba ne. Duk dukiyar da Allah baka kake tarawa kake abin da kai, ai ta wannan hanyar garamar gararuman da aka same ta. Kai ba ka san kai asara ba?
Eh, haka ne, amma dai ni a wanda nake so ka fahimta, na gaji. Ba za a sa a tige ni kuma a hana ni kuka ba. A dake ni a hana ni kuka ba zai yiwu ba. Saboda haka kuɗi na da ka san ma ina bin ka sati 2 da suka shige, 'yan kuɗaɗen da nake maka ba ma kuɗin Ɗahiru ba, wa'annan bashi da ka san na baka a shuma damun da su.
Wallahi jinka nake yi. In yadda lamarin nan ya juya mana gaba ɗaya aka hautsina aka samu asara, tila kai ma ka san da ita wannan karan.
To amma dai ka san ni kadara ta wadace ni. Ni yanzu ba kadara nake nema ba. Kuɗi, ruwan kuɗi kawai nake so a bani.
Barkabu, ko da ma za a baka, kai ka san da yadda muke, ka san ba ruwan kuɗi muke ɗiba muke amfani da shi ba. Ai ka san ta inda ake bi yadda muke warwarewa tsakaninmu da kai.
Ina mai gari. Na baka nan da sati 2. Allah taimake ka. Domin ba sunan uwa ta sarai ba. Sati 2 in san matsayina. In ko ban san matsayina ba, to kar a ce ban kyauta ba.
Ba kyauta, me za ka yi mu?
A ni dai abin da
A me za ka yi mu? Haba Markabu. In ai tashin na yaya ne.
To tashi na waye a gaba?
Ha? To ni ne mai gari? Wa ke sanin shiga abubuwa?
Wai dan Allah dan Annabi Talata, abincin nan ko dutse ake dafa ai ya daɗe da za a yi kenan. Sai yunwa ta ci ta gama cinye mutum?
Haba mai gida, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Na riga na sauke miya, an gama miyar, tuwon nake son ya ɗan turaru sai in kwashe in zuba maka.
Tun kan in shirya na gaya miki ki ɗora abincin nan. Yanzu ga jama'a kina jin hayaniya ana yi, Bauchi ya gama tara al'umma. Ba na son fita harkar bikin nan in fita da yunwa. Na fi son in gama cike ciki na sai kuma lokacin da Allah ya sa na dawo gida.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri mun da.
Kuma akan abincin? Akan abincin? Kin ga in kin gama ki cinye kayanki.
Haba mai gidan, Allah da Annabi ka saurara. Kana gani fa na sa hijabi na na toshe hanci na. Yi? Haba kai kuwa, duk abin da nake maka bane maka gwaninta baka, duk ƙoƙarin tsaftan nan da nake baka gani tsakani da Allah.
Wai kin ga dan Allah dan Annabi Talatu, wai ke wannan kayan tsakaninki da Allah yau kwanan su nawa a jikinki? Yaushe rabanki da wanka dan Allah?
To me kayan nan suka yi banda abinka? Yau kwana na 9 rabona da wanka. Yanzu ma ina gama tuwon nan shiga zan yi watsa ruwa. In canja kayan in tafi zan je gidan mai rabarka.
To yanzu dan Allah dan Annabi yaushe mutum zai zauna da kaya ka kwana 9 da kaya a jikinka? Ka kwana 3 kwana 5 6 mutum yana zaune bai wanka ba. Kirci ma ai kaɗai ya ishe ki.
Kirme?
Kirci.
Kusa kake ma duk ƙoƙarin nan da nake yi baka gani? Ina tsaftace komai saboda kai.
Haka ake tsaftar? In kin gama ki ci.
Ya Allah na, ni wulaƙanci na yau daban na gobe daban. Duk abin da nake masa ba ya gani. Na ta zuwa gurin boka ya ƙi ya min ƙoƙari.
Ina Ɗahiru, ka duba Allah, za ka fita da Ubangiji. Gonan nan ka sayarwa da mutumin nan, ko ku a'a kawai dai gindin gyare ne magana taka.
Au, yau ka san Allah? Yau ka san za a mutu? Ba ka manta Allah, ka manta za a mutu da aka zo aka ƙwace gonar tawa ka zo ka siya, baka tuna da wannan ba sai yanzu zaka zo ka gaya mu wannan maganar wofin?
Ni fa duk ba wannan tambaye ka ba.
To.
Ni ba na son a zo a tsaya ana wakace ka tashi, ana wani mai da zance, tambayar da ne maka kawai nake son dan Allah ka bani amsar ta.
To ai ga maciji ba a nuna ja, ga gonar nan ka je ka gwada sai da ita, ko ka je ka gwada za ka yi wani amfani da ita sai ka gane cewa mai ɗan mara ya siye ta ko bai siye ta ba.
Yanzu kenan Ɗahiru Katankatana kenan kai mana mutuwa gaban almuru.
Kwarai kuwa.
A gurin aure ka kasa mu, nan kuma a gurin gona kai mana katankatana. To shikenan. Mu ne masu sojoji da 'yan sanda a hannunmu.
To. Ne. Haka za ka haƙura. Ni kaina ka san ba kan wallasa ba ne.
Eh.
Babu wani ɗa da nake tsoro a garin nan. Babu shi. Huhun ma'ahu an gina ba a shiga ba. Ai an yi walƙiya mun ga kowa. Mun san matsayin kowa yanzu a garin nan. Babu wani shege da zai kuma zuwa ya sa mana riga yana mana haka haka a cikin gari muna kallon sa. Allah.
To shikenan.
Eh. Huhun ma'ahu.
To shikenan. A'a.
Ka yi abin da ya fi gyaran murya ma.
Wayo Allah, wayo Allah.
Eh. Eh.
Dahiru, zan gwada maka cewa ni ne ɗan garin nan. A garin nan aka haife ni, zan nuna maka cewa ni cikakken shege ne ni.
Kai shege ne ko? A ƙwarai ku na sani, dan yanzu tun yanzu ma ba je ko ina wani da kai shege ne, domin ka kasa taɓuka komai, gashi har ka bi ne wani ƙofar gida kana roƙo.
Zan gwada maka ɗayan ba gwaji.
A ina ko za a gwada? Eh.
Shege ne ni, shege ne ni cikakke.
A ƙwarai kwa na ga alama wanda aka yanka bunsuru a ranar suna?
Hai.
To kai baka fito da wuri mun tafi ba, kuma na duk ka fito ranka ɓaci.
Baushe, dole raina ya ɓaci. Ni ban ga ranar da walwala za ta zo min in sake shiga cikinta ba.
Ha, to me zafi?
Kaga, Baushe, ni abin da nake so da kai, magana ta gaskiya ni na fasa zuwa wajen bokan nan. Ka bar ni kawai zan maganin abin.
Ha, haba. Haba hanzi. Ai dole ne zuwa gurin boka ya kama ka. Domin ku shi boka ya riga ya gindaya sharɗa. Cewar dole ka yi haƙuri Ɗahiro sai ya sako Jimmalo sannan kai za ka iya sakin Talatu.
To amma Baushe, sanin kanka ne fa, bari ka je in gaya maka. Wannan baiwar Allah fa kafin sake tana gidana. Iya girki a wajen baiwar Allah nan. Baushe, baiwar Allah nan fatin tana gidansu. Kana ganin irin yadda attajirai da sarakai suke kai hari gidansu. Allah ya kaddara na same ta na ɗauki. Kuma kai sanin kanka ne, shi kansa mai gari bayan na aure ta fa kana ga saboda daɗin girkinta sai ya ƙi cin girkin matarsa. Ya zo gidana ya matsa min. In je in ɗauko girkin da ta yi mana shi zai ci ya cika cikin shi.
A da wannan dan ni shaida ne. Amma dai abin da nake so ka fahimta shine ni ba na son kai gaban kanka. Dole ne tun da boka ya gindaya wannan abin har sai Ɗahiro ya sako Jummalo, kai ma sai kai haƙuri da zama da Talatu har lokacin da aka sake ta tukunna sannan magana ta kare.
Baushe, ba zan haƙuri ba, ko ma zan saki Talatu.
Na'am. A'a.
Allah sakinta zan.
Wallahi kar kai gaban kanka. Allah idan kai gaban kanka da na sani ma sai dai wani maka.
Kai? To wai shi tsohon nan a ina ya jefa motar nan? Na san dai ba a aljihu ya sa ta ba.
Yaro yaya,
Baba,
jiya ka ga mato a nan gurin, yanzu kuma ka zo ka tarar babu.
wallahi.
Na san na rikita ma lissafi ko?
Ai ka tarwatsa ƙwaƙwalwa ta baba.
Habba yaro, ai in ka ji ana takun mala'ika daban da na aljan, to ai mu kenan. Idan za ka shekara 1000 kana ilimi a wannan ƙwaƙwalwar taka, ta lokaci ɗaya zan iya goge maka shi.
To ai shi sa aka ce ku ai dakan jiya ne, ka ki tsami.
Shi nake gaya maka ai, takun mala'ika daban da na aljan.
To baba amma kar ka cika baki ba.
Kamar yaya?
Allah wallahi.
Eh,
Kar ka cika baki kuma ta zo ta kwaɓe kai ta abun nan.
ban gane ta kwaɓe ba, kamar yaya ta kwaɓe?
A'a wai na ji kana cewa ai in zan shekara 10 ina neman abu kaza ba zan same shi ba.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa yaro. Duk ziga-zigan da ake yaro ta neman ta yaƙi da coronavirus ɗin nan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kirawo ni, zan yi takakka in kamo ta, in tankwara ta, in yanka ta, in feɗe ta, in kashe ta ras.
Eh. To ai an hana taro.
Yau duk ƙarya ce ai.
An ce yanzu aure ma sai dai a ɗaura ta Facebook.
Ah, hab. Duk zancen banza ne yaro kaji. Da ake cewa wanke hannu shine maganin coronavirus, kana musulmi a rana fa sai ka yi alwala sau Ka wanke hannunka sau 15.
Salati. An ce goruba ce maganinta.
Oh, hop.
Ka ci 10 da safe, 10 da rana, 10 da daddare.
To ka ji dai da abu yake yaro. Na canja mata tunani. Saboda ka sake wani shirin. Wannan dai na riga na abun nan.
Amma dai da zaka gane baba, ka daina cika baki wallahi.
Yaro, kuɗi fa ka kashe kuɗi ni ne maka.
Na'am.
Amma duk wata dabaraka a nan ɗina kace wallahi.
A hannunka.
Kwarai kuwa.
To amma an ce ai kowanne Allah.
Da na sa amanu. Allah zai ɗan gau fil filadi. Wannan uwarka ce ta samu wannan?
To kaga ina filfiladin kuwa.
Shi ne ce uwarka ce ta samu wannan?
A'a.
To!
Amma na zaɓi filfiladin.
To yi magana kana kenan.
Karma juju banga. Hantsi.
Boka, abin da ya kamu ni dai a yi ƙoƙari. Ba ka mai bayani ba ne?
Na mar bayani. Kai kuma me? Tun kafin ka yi maganar nan na san abin da za ka faɗa, saboda a gaban idanuna ka aikata komai, to ina so ka san ba zai yiwu ba. Matuƙar kai ƙoƙari ka saki Talatu ba ranar da aka saki Jimmala ba, ina jiye maka tsoron za ka lalace kuma ba za ka aure ta ba. Masifu da bala'i za su dinga durfafar ka.
Boka, boka, ni a taimaka min a karya wannan asirin, saboda ni shine kadai abin da ya dame ni, saboda ni na gaji wallahi.
Hantsi.
Bai kamata.
Karma dudu ban shashancin banza da wofi. Mu idan muka yi aiki baya tashi. Idan har kana ganin saboda abin da zaka kawo ne kake so kai mana wasa da aljani, to wannan aljanin ba irin aljanin da ake wasa da su ba ne. Dan yanzu ka tsinci kanka a birnin Sin.
Kwata-kwala kwangere muskilin kadangare sai bango tururuwa mai hanya 10 ko kai gaske akwai wata baya wa kaɗan mutanen Chadi.
To duk yadda za a yi, a yi. In har kana so ka wanye lafiya, abin da muka ba da shawara shi za a yi.
To,
In ka ƙi, ba ruwanmu.
za a yi,
Karma juju banga!
za a yi.
A leƙa gidan kowa. Wato ni fa na san aikin bokan nan. Wallahi inda ka san yankan wuƙa haka yake yin abinsa. Tun da ya ce zai saki, wallahi sai ya sake ta. Kuma sai ka mai da ita gidanka. Kai dai ka ƙara haƙuri kaɗan.
Wai kai Baushe, kai baka gajiya ne? Na lura tun da dai ka matsa sai na yi maka magana, to bari in maka. Ni ba wannan abin ne yake gabana ba.
To,
Kuma wallahi tallahi Baushe, ina son in tabbatar maka da cewar da yanda na ɗauke ka gabaki ɗaya ka canza mu. Na sa ka a cikin sahun maƙiyana.
haba Hantsi. Ni kake gani a matsayin maƙi? Ni dai babban fata na Allah ya ja da kwananmu. Hantsi, wallahi sannu kaɗan.
Ba dole ba, in ba maƙi ba, wane ne zai sa rabu da Jimmalo ya zo ya ce mai gurbinta da Talatu? Ai ƙiyayya ce wannan.
Ni dai abin da nake fata ka yi haƙuri Allah ya ja da kwananmu. Wallahi sannu kaɗan za ka gane ni masoyinka ne. Kuma ko bayan na mutu sai ka yi min addu'a. Wallahi kuma in ina rayuwa sai ka yi min addu'a.
Eh, ɗayan biyu ne.
Eh.
Ko dai kam maka addu'a ta Allah ya isa, ko kuma in zauna kullum in riga tsine ma albarka ƙafa 40,000 40,000. Ina gaya maka. Ni za ka hauka?
Hantsi! Hantsi!
Ka san abin da yake ban mamaki? Jiya da daddare motar nan tana nan. Amma tsohon nan shi ba aljani ba. Amma gari na wayewa da na zo wai shi na tarar ba motar nan. Da sassafe ba.
Ya sai da ita kenan.
Oho. Ya dai tashi ne, ni ban san inda aka kai ta ba.
To kaga abokina ya tabbatar ma da cewar kuɗin nan suna nan, ciwuwa ne kawai ba su yi ba.
Tabbas.
Kaga a nan ya zama dole ka tashi ka zage ka nemi naka, magana ta gaskiya.
Ban gane yanzu zage nemi na ba. Kai banza ne wallahi tallahi. Sai aka ce naka nake nema ko a kwance ka gani. Kai tsaban neman kuɗi na har fata kwal naje.
To dan an gaya ma gaskiya shine zaka nemi ka zagi mutane? Eh, dan an ce ka zage ka nemi naka? An gaya ma shi kuɗin mutane ya je ya ɗebo ya tara?
Ka san me? Da Allah ka je da Allah.
Tunda kai ba kihi na kake ba, kai ba ka ba kama da mutunci wallahi. Duk abin da na je na roro ai da kai ake ci. Ko hauka ake. Ni za ka zo da Allah ka tafi da Allah, ni kama ihe ni wallahi tallahi. He na ji ma na tsane ka wallahi a kusa da ni.
Ai ko ya zama dole ka zage ka nemi naka. Dan billahi lazi wannan tsohon naka ya fi ka duk wani target da kake tunani. In za ka nema ka nema, in ba za ka nema ba sai ka je can ka sanya za ka yi.
Ni na san duk inda yake ajiyar a kwana tahi. He na je inda baya tunani, he na kwakwaye kuɗin tahin ɗauka amarya zan mar. Wallahi. Kuma duk abin da na roro wallahi ba ka ci ba. Ai da ni ka dogara he na roro za ka ci. Amma ban ci anan ba, Allah ya haɗa gidan gobara kwanan nan zan haɗa gobara a gidan nan yasa. In dai ban ga kuɗin nan ba.
Aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, anan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ga kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Katakatana ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Aiye ga biki anai a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, anan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lahiya. A gidan mato, je ga kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama.